Injiniya Buba Galadima, za mu yi mana kan wannan taro da aka gayyaci ɗan takarar ku Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso zuwa Kaduna wajen, wato zan ce wani zaure da yake gayyatar 'yan takara su baje kolin bayanansu na takara, da na ga akwai hannun Hakim Baba Ahmad a ciki, wanda an san shi da maganganu kan Arewa. Injiniya Buba Galadima, me yasa na ga kun fidda doguwar takarda cewa ba za ku samu halartar wannan taro ba ko ba ku samu dama ba? Me ya faru ne?
To, dalili mai sauƙi ne, Nasir. Wannan taro an gayyace mu tun kwanakin baya da ya shige, amma kwatsam bayan muna shirin zuwa taron sai aka ɗage. Muka saurara mu ji yaushe za a sa rana. Da aka zo sa rana, sai aka sa ranan ya zo daidai da ziyarar wani ɗan takara a cikin waɗanda aka gayyata zuwa Kaduna na kwana 3. Sai kuma muka ga cewa rana na farko shi zai fito a gaban kwamitin nan. Rana na biyu yana da lacca a Kaduna, sai aka ɗage zaman taron sai washe gari.
Wani ɗan takara ne, Injiniya Buba Galadima?
A'a, ba zan gaya maka suna ba, za ka sani ai. Ai ana gabatar da wani ɗan takara wanda ake kiran abin Arewa ga naku yau a Kaduna. Saboda haka shi wannan taro makasudinsa shine a zaƙulo ɗan takara da zai yi wa Arewa amfani ko kuma zai yi wa Arewa aiki ko kuma ya yi waɗansu abubuwa domin kishin Arewa. To mu abin da muka gani shine mun samu labari sahihi cewa wannan taron wannan ɗan takara shi ya ba da kuɗaɗen da aka yi wannan shirye-shirye, shi ya ba da kuɗaɗen hotel-hotel da duk masu zuwa suke ciki. Kuma akasarin mutanen da aka zauna da su da suka kira wannan taro mutanensa ne wanda kowa ya san su tare. Saboda haka sai muka zaci cewa akwai wani shiri na musamman wanda aka shirya domin a zartar da cewa ɗan takarar nan shi ya fi cancanta. To idan abu dan Arewa ake yi yau a duk arewacin Najeriya, babu mai kishin Arewa, babu mai kishin talakan Arewa, babu mai kishin talakan Najeriya, babu wanda ya yi wa Arewa 'ya'yan Arewa a ƙasa suka gani 'ya'yan talaka irin ɗan takararmu Sanata Rabi'u Musa
Injiniya Buba Galadima, ko ba ku faɗi waye ɗan takarar ba, a Arewa dai babu wanda banda shi Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ai sai Atiku Abubakar na PDP.
Ai duk wanda kake ai za su fito da sakamako, zaka gane wanda muke nufi. Saboda haka a yau a ranar farauta ba za a nemi kare ba, sai dai kai tanadin karen nan kana ciyar da shi har ran farauta ya zo. A namu sani ba dan waɗansu sun shaƙi kuɗin wani ba, ai talakan Arewa an sha shi ya warke. Talakan Arewa ya san waye ke kishinsa. A yau a arewacin Najeriya babu talakan da baya buƙata ko yana fata ko yana ƙauna Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya zama shugaban Najeriya, domin ya san shi zai iya ɗauko masa kitse a wuta. Idan mutum in ana son a ce mai kishin Arewa ake nema, to ai sai a dubi a baya da abubuwa suka samu 'yan Arewa. Shin shi mutumin nan da yake kishin Arewa mai musu? Mutane ne wanda ma suke ba sa ma ƙauna a ce da su 'yan Arewa ne, domin suna gani kada a shafa musu kashin kaji. Yau dan suna da buƙata ta ƙuri'a sun ce su 'yan Arewa ne. In sun an ce da kare ana biki a gidansu, ya ce gani a ƙasa. An yi yaƙi na Boko Haram a ƙasar nan, an kakkama mutane a kan hanyoyi a ƙasar nan. 'Yan Arewa sun yi gudun hijira a Cameroon, a Niger, a Chadi. Shin wanda suke magana ɗin nan me yayi ya taimaka wa wannan al'ummar Arewa? To wa'annan abubuwa muna ba da shawara, kowa yana da ra'ayi a dimokuraɗiyya ya goyi bayan wanda yake so. Amma ba za a yi amfani da sunan Arewa don ka shaƙi kuɗin jama'a, watakila ma kuɗin na sata ne, ka zo ka ce wane shi ya cancanta ba bayan bai cancanta ba.
Yawa, to Injiniya Buba Galadima, abinda za a duba duk abu an sunan shi Hakim Baba Ahmad da ke cikin wannan tafiyar ya yi tambari sosai wajen ƙaunar Arewa. Zai yi wuya a ce zai shiga wani abu wanda yake ba na gaskiya ba.
To, haka ne, za ka iya faɗan haka ne. Ai mu bamu ce ga wani ba, muka ce a cikin mutanen da suka yi abin akwai waɗansu. Ai duk wanda ya zagin kasuwa ya san da wanda yake yi, shi ma wanda ake yi da shi ya san kansa.
To injiniya, me laifi misali don an je shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi bayanansa, wa zai sa a ce dole sai an ce an ayyana wani ko shi ne nasara ko ba shi nasara ba?
In yayi bayanai, in ya tafi wajen, ai ya riga ya ba da kansa kenan. Suna iya nunawa ya yi bayanai waɗanda ba su gamsar ba, Na kishin arewa. Saboda haka wanda ya ba su kuɗi suka ci, ko ma da bai bayani ba, ana iya cewa shi ne. Domin ai taron ma kansa sai da aka daidaita da san ransa, ba san jama'a ba ko sauran 'yan takara. Saboda haka ai mu mun gane karatun ne ra'al aini, shi yasa muka yi wannan, domin duk abin da ake yi mu ɗin nan ai mun wuce a ɗauke mu haka kawai binan. Mun san komi, muna da hanyar da za mu yi sanin abubuwa. Wayannan mutane sun tara malamai, sun yi ƙoƙari su gaya musu su je su gaya wa abin Sanata Rabi'u Kwankwaso ya sauka ya bar masa. Sun tara sarakuna sun yi wannan, sun je gun tsofin manya-manyan dattawan arewa sun yi wannan, duka ba a ci nasara ba. Yanzu aka dawo ta hanyar 'yan boko da 'yan jari hujja wanda aljihunsu kawai suka sani, aka sa su a gaba don su ɓata Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Muna jiran su su faɗi wani abu. Duk mutumin da ya ce mana kule, za mu ce masa cas.
Wato Injiniya Buba Galadima, abun kusan kun ce kun samu labari ne daga wasu labarun Kuna da mutanen ɓoye kenan da suke neman muku labarai.
Kwarai da gaske, duk abin da suke Kwarai da gaske, a siyasa fa muke yi. In ba ma wannan ai kaga sai muna zaune a gidan mu zuwa kama mu tafi a wuce.
Injiniya Buba fa za su na ga sanarwar da martanin da shi Hakim Baba Ahmad ya fito da shi, yana nuna duk wanda bai zo ba dai shi da jama'a kawai, amma su ba manufarsu kawai don saboda zuwa baje koli ne kawai.
To shikenan, in jama'a ne ai mu da muke da jama'a, duk talakan da ya kwana a arewa yau ya san Kwankwaso shine mai ɗauko masa kitse a wuta, kuma ya san Kwankwaso zai yi. Kuma wannan sun nura ra'al aini daga dukkan inda muka je kamfen da arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, babu ɗan takara ɗaya tilo karɓaɓɓe a gun al'ummar Najeriya irinsa.
Shikenan Injiniya Buba Galadima, ko wani abu ɗaya da wasu ba shakka yanzu suka saurari hirar nan za su tuno cewa to idan har shi Rabiu Musa Kwankwaso ba zai mara wa wani ɗan takarar arewa ba, ai watakila kwanaki an ji kamar yana ana maganar in ba shi ba yana cewa zai iya marawa ɗan takarar
A'a, ba yana cewa ba, yana cewa ba, kuke cewa dai ku 'yan jarida. Bai faɗi haka ba. Kuma wayanda kake ji ɗin nan su suka shuka wannan labarin. Ah, ni yanzu ba jiya na yi magana a Rice TV ba, an ce Kwankwaso ba shi da kuɗi kuma a Kano kaɗai yake da goyon baya. Na ce eh, in Kwankwaso ba shi da kuɗi, tafiye-tafiyen da muke yi da mota da jirgin sama su suka ba mu kuɗi, ko kuma ruwa muke zubawa a cikin tankunan mota muke tafiya da shi? In kuma an ce Kano ne kaɗai da shi, in Kano ne ma, Kano da suke da ƙuri'a mutum miliyan 7, in suka jefa wa ɗan takara, ai kaga yana da matakala, yana da tubali. Ashe sauran 'yan takarar reto suke yi, ba su da ma state. Duka Kwankwaso Allah ya taimake shi raina da Kano.
Yawwa, to Injiniya
Amma aka juya maganar cewa Buba Galadima ya ce Kwankwaso ba shi da kuɗi, ba zai iya takara ba. Ku 'yan jarida ai ba abin da ba za ku iya yi ba.
Eh, wato injiniya, yanzu kaga irin wannan taron kusan za a ce yana da muhimmanci ko da ma me zai faru. Misali yanzu ai ba faɗi sakamakon ma taron ba, kawai dai labarun sirri ne kai amfani
da wani ne tura su, wani ne biya su su yi. Ai duk abin da ka je ka faɗa dukkanka, ah, idan haka ne a tambayi 'yan arewa mana, ai census a gani waye ya fi musu alheri a neman shugabancin Najeriya. Ai 'yan arewan suna nan, ka duba Facebook irin zage-zagen da ake musu akan sun shaƙi kuɗi, sun samu kuɗi, 'yan jari hujja, 'yan kama karya, barayin gwamnati sun samu kuɗi suna so su sayi an saye su. Kai baka ganin Facebook?
No, ina shiga ina duba abubuwan da ake rubuta.
To ka duba me aka ce, me ake cewa, akwai mutum ɗaya da ya goyi bayan su?
A wannan ra'ayoyi ne kowa zai irin nasa a injiniya.
To su in suna da ra'ayi su je su hau duro a garin su, su nema wa ɗan takarar su mutane.
Wato wannan abun ma injiniya fargabar
da za su ari bakin mutanen arewa su ci musu albasa, waye naɗa su? Waye naɗa su?
Fargabar da ake wannan abun zai zo ya ƙara raba ma kan arewan ne fa.
Mun faɗa a cikin letter da muka rubuta musu, suna kawo abubuwan da zai raba kawunan mutanen arewa. Mun faɗa kuma ba za wannan ba zai biya musu buƙata ba. In sun ci kuɗin wani su ci, halaliyar su ne, dan ba a san ma tushen kuɗin ba. Amma wanda zai wa arewa aiki kowa ya san shi, duk ɗan arewa ya sani, kai ma ka sani, kai ma ka sani.
A injiniya, mu kawai muna duba illa iyaka Allah kai mu ranar zaɓe mu a ga waye ne mutane za su zaɓa ai.
Za ka rantse baka da wanda za ka jefawa?
A injiniya, abinda nake magana ai ana maganan yanzu kamfen ne na 'yan siyasa ai.
A to shi kenan. To kowa ya je kamfen, ba wani sai ka ɗauki sojojin haya ka biya su kuɗi su ari bakin mutanen arewa su ci musu albasa ba. Ba karɓaɓɓe ba ne mu a wajenmu.
Akwai wani abu da na ga wani ya rubuta, ayya, Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da a ce yau shine a APC, ai da shine ma ko ɗan takarar ko ma me da za a lashe zaɓen, amma ya yi gaggawa. Me za ka ce wa masu irin wannan
Akai kasuwa. An ce da makaho ga ido ya ce yana wari.
To baya son idon kenan. Saboda
To kai ka san sauran.
Injiniya Buba Galadima, ƙarshe faɗa mana irin ƙwarin gwiwar da kake da ita. Na ga irin lamuran ka, injiniya, in kana magana yadda ka san gobe in an kaɗa ƙuri'ar nan kuna ganin kuna kun kama hanyar nasara.
Ka san dai PDP dai ba sa cikin taswirar neman shugabancin Najeriya a yanzu.
Me yasa,
Dan kaga ƙarfin PDP a ƙasar Inyamurai ne da ƙasar South South. Inyamurai Peter Obi ya ɗauke, South South Wike ya ɗauke, har da ma waɗansu a arewa. In aka ɗebe wannan, Kwankwaso ya ƙwace Adamawa, ya ƙwace Taraba, ya ƙwace Gombe, ya ƙwace Bauchi, Borno da Yobe ma da shi da Tinubu ne suke rigima. Saboda haka mu a iya sanin mu Kwankwaso shine shugaban Najeriya in Allah ya kai mu, kuma cikin ikon Allah wanda baya so ma zai gani. Don mu ba manya-manyan sunaye da su yallaɓai muke bi ba, a'a, talaka wanda aka danna haƙƙinsa shi muke so mu kwato wa haƙƙin nan.
Injiniya, fa su yallaɓai ɗin nan fa su suka taimaka fa a zaɓen 2015 ma shugaba Buhari ya lashe zaɓen nan, kai ma ka sani.
To shikenan, sai su taimaka wanda suke so su zo su hau duro da mu, mu ma mu hau, su ma su hau.
To shi
Yan jari hujjan.
Injiniya Buba Galadima, waye ne ba a cikin manyan takarar nan, waye ba dan jari hujja ba?
Waye mutumin talakawa zaka tambaya? Ba haka zaka ce ba. Ai yan jari hujja akwai inda suka karkata ko? Ai inda baki ya karkata ta nan yau yake zuba.
Akwai wata matsaya da ka faɗa, injiniya, wata hirzantawa da muka yi cewa ko da zaɓen nan in an kara na farko zai iya watakila in ya kai zagaye na biyu ma, duk da haka kai a tunaninka shi Rabiu Musa Kwankwaso shi zai iya galaba.
Mun yi imani, mun yi ittifaƙin cewa a zaɓe na farko Kwankwaso zai lashe zaɓen nan. Amma idan ma haka bai auku ba, Kwankwaso shine zai fi kowa samun yawan ƙuri'a, kuma in an koma zaɓe na biyu, ko da waye suka tsaya na biyu, in Allah ya yarda, cikin ikon Allah Kwankwaso shine shugaba.
In ma karawa ce, injiniya, ina ga kun fi ganin karawa tsakaninku da shi Bola Ahmed Tinubu ne ina gani.
Ko da waye ma mu ba ma jin shakkan kowa. Ai shi yasa dan sun san Kwankwaso zai kada su a zaɓe ne, su yi ƙoƙarin amfani da malamai, su yi amfani da sarakuna, su yi ƙoƙarin amfani da masu faɗa aji da tsofin shugabannin ƙasa da waye, duka ba zai kai su ba ko ina. Yanzu suna amfani da 'yan boko da 'yan jari hujjan arewa marasa aikin yi ci ma zaune.
Injiniya, waɗannan manyan 'yan boko kike cewa marasa aikin yi ci ma zaune?
To me aikin su, me sana'ar su? Ni gashi ina noma, ka zo in kai ka gona ta.
Injiniya, mun gode ƙwarai da gaske. Allah ya kai mu ranar zaɓen mu ga abin da zai faru da yardar Allah.
Amin, amin, God day.
God day ba, wai injiniya, ba kwanaki kace God day, wai waye ne ya ga waye ya sha wahala ne, injiniya?
Inyamur ya ci kwakwa.
Tab lefa shi ne ya ce God day.
Ye.
Injiniya Buba Galadima, gode ƙwarai da gaske. Sai mun ji magana.
Yawwa.
Salamu alaikum.
Yawwa.